Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da zuwa YMD Hausa TV. To kafin mu shiga cikin bidiyon namu kai tsaye, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, so kar ka manta ka danna mana liking a bidiyon mu kamar haka. So bayan ka danna liking, in har baka danna subscribing a wannan channel ba, ka zo ka danna wannan alama ta subscribing kamar haka. Idan ka danna alamar subscribing, sai ku taɓa alaman ƙararrawa kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka taɓa all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan muna roƙon alfarman da ku yi mana share ɗin bidiyon mu duk wani chatting da kuke WhatsApp da Facebook. Mun gode. Yanzu za mu shiga bidiyon namu kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa da ku a cikin wannan bidiyo mai albarka. Kamar yadda kuka sani, wannan kamfani na J Lifestyle mun yi muku bidiyon yadda za ka yi ka yi rijista da kuma yadda za ka yi verifying na account naka. To abin da sanarwar da muka samu shine wannan kamfani zai fara aiki a wannan wata na Disamba wannan shekara 2020 kenan. Da wanda duk wanda bai yi verifying ɗin account nasa ba, gaskiya za a bar shi a baya. Wanda bai yi verifying account nasa ba, za a bar shi a baya. In baka yi verifying account naka ba, kai sauri ka yi verifying. In baka sanya ake a buɗe wannan website ɗin ba, zan ajiye maka link ɗin wannan website ɗin da kuma link ɗin bidiyon yadda za ka yi ka yi rijista da yadda za ka yi verifying. Zan sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyon dukansu biyu, da link ɗin dukansu uku, da link ɗin yadda za ka yi rijista da link ɗin yadda za ka yi verifying. Abun da ya sa ne kawo wannan bidiyon shine daga lokacin da aka sanar cewa kamfanin zai fara aiki kuma kuɗaɗe za a samu ba na wasa ba, kuma ba wai sai lallai ɗan Najeriya ba, ko a wane ƙasa kake za ka iya rijista da wannan kamfani. To ƙarfin abun da ya sa ne wannan bidiyo, gaskiya mutane da dama sukan tuntuɓe ni ta WhatsApp, ta Telegram, sukan cewa gashi ba account nasu yanzu in sun zo shiga sai ba za su shiga ba, sai nuna musu ba daidai ba ne abun nan security da suka saka. To in na tambayi, yawanci na tambayi mutum me ya saka, sai ya ce, wani ya ce ma number wayansa ne, wani ya ce sunansa ne. To matsalan da ake samu shine a lokacin da ka saka number wayanka a matsayin security ka, to wanda fa yake kake ƙarƙashinsa zai iya ganin number wayanka, zai iya ganin username naka, zai iya ganin email naka. To kaga idan har ba mai riƙon amana ba ne, zai iya ya shiga, ya je ya gwada shiga account naka. In har ya sa username ɗin naka, sai ya gwada sa number wayanka. In har ya karɓa daidai, sai ya je ya canja maka, ya ƙwace maka account. Wanda yau na zo muku da bidiyon yadda za ku je ku canza security ku. Idan number waya kuka saka, ku cire ku saka wasu, ku haɗa da number da ƙaramin baƙi da babban baƙi da wasu abubuwa dai wanda mutum bai isa ya iya ganewa me ka saka ba. Ko da ma zai je ya saka irin masu 'yan Yahoo wanda za su saka a kwamfuta su yi searching su ga wane irin password ne ka saka, ba zai iya, kwamfutan ba za ta iya nuna musu ba, za ta ɗauke su dogon lokaci wanda zai iya kaiwa shekaru ɗarurruka kafin kwamfutan ta iya nuna musu wannan abun, wanda kafin nan ma zai iya kasancewa mu babu mu. To insha Allahu zan nuna mana yadda za mutum zai je ya canja security sa, amma ina roƙon alfarman da Allah, in wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka duba a ƙasan bidiyon nan zaka ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, ka danna subscribing, sannan ka danna min alaman ƙararrawa domin ka rinƙa samun sabbin shirye-shirye na akai-akai. Sannan kuma da Allah ku taimaka ku danna mana liking domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo muku sabbin shirye-shirye akai-akai. Shi dai wannan kamfani, gaskiya in mutum ya yi rijista da wannan kamfani, ya yi verification ɗin account ɗinsa, in Allah da zaran an fara program ɗin nan zai samu kuɗi da baya tunani a wannan kamfani. Saboda fa duk mutum ɗaya in yi rijista da link naka, za a bashi a wata in yi aikin za a bashi 42,000, sannan sai a baka 42,000 daga gurinsa, sannan a zo a baka taka. In mutane 10 suka yi rijista ta ƙarƙashin ka suka yi verification, haka sai an baka 42,000 guda 10 nan, sannan a zo a baka taka. Kun ga mutum ba ƙaramin kuɗi zai samu a wannan kamfanin ba. Kuma wannan kamfani an tabbatar da kamfani ne mai yi ne sosai da sosai, ba irin scam scam ɗin nan ba ne. Wannan kamfani ne great, kuma insha Allahu yana nan yana tafe, za mu ci moriyansa da yardan Allah. Mu dai mun yarda da shi, mun je mun yi rijista, muna jiran a fara aiki a daidai wannan lokaci. Yanzu kai tsaye ku biyo mu ku ga yadda za mu je mu nuna muku yadda za ku canja abun nan password naku. Inda ka sa number wayanka ne, ka cire ka canja, ka saka nambobi da suna da abubuwa dai wanda ba za ka manta ba, sannan ka rubuta a takarda ka ajiye.
Don ana dab da a fara aiki, kana dab da ka samu alheri, ka samu kuɗaɗe masu yawa. Sannan kuma akwai a bidiyon da na yi na baya, akwai namban wayana na WhatsApp na saka, in mutum yana so zai iya je min magana ta WhatsApp in bai gane wani abu ba. Amma ka tsaya ka ga bidiyon nan dangane da za ka canza security pass abun nan ɗinka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, kowa in ya shiga dashboard nashi dai zai buɗe masa guri kamar haka. To in ya buɗe ma, ka ga inda can gurin ɗin, wannan gurin da kake gani shine za ka zo ka danna inda za ka canja security ka kenan. Sai mu danna shi. Yanzu muna zuwa kamar yadda kuke gani, yanzu gashi na danna. Kana dannawa zai buɗo maka wannan gurin ɗin. Da zaran ka danna zai kawo ka nan gurin kamar yadda kuke gani. So ka ga nan gashi nan daga ƙasa nan haka, gashi nan a nan za ka ga inda aka sa new password. In ka sa a nan kuma gashi nan za ka yi confirm nashi. To sai ka tabbatar ka saka daidai abun da ba za ka manta ba kuma ka sa. Ana sa password, ana sa irin character ɗin nan, ana saka number, ana sa alphabet da kuma capital letter da small letter ake sawa. Da number da baƙi ake sawa, ake haɗawa yadda dai ba za ka manta ba. Ka saka da kyau kuma ka rubuta ka ajiye saboda tsaro. Kana gama sawa sai ka danna nan inda aka sa update ɗin nan. Kana dannawa zai canja maka a matsayin number wayan ka, mayar maka da abun da ka saka a yanzu ya zama shine password naka. Hakan zai baka daman ka kiyaye account naka ta yadda ba za a sace maka shi ba. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan, gashi nan sai ka sa. Ɗan uwa, in baka yi verification ɗin account ɗinka ba, bai wuce sauran kwana 4 ba ko 3 za a rufe verification akan ₦5,000 a kuɗin Najeriya, ya iya komawa 10,000 ko 20,000 ko dubu ba da dai ba, sai dai ba mu san dai ya dai zai koma ba, amma dai zai haura akan 5,000. A nan muka zo.